Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Laraba 21 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 29 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. A yau Najeriya ke cika shekara 25 a tsarin mulkin demokaradiyya. Kuma a yau ne shugaban ƙasa da mafi yawan gwamnonin ƙasar har da 'yan majalisa ke cika shekara guda akan karagar mulki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabi ga majalisar dokoki a yau dangane da cikar shekara guda akan karagar mulkin ƙasar. Kwamitin gwamnatin tarayya kan mafi ƙarancin albashi ya ɗage zamansa babu shiri bayan da ƙungiyar ƙwadago ta ƙi aminta da naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A zaman da aka yi jiya Talata, gwamnatin tarayya ta sanar da ƙara naira 3,000 kan naira 57,000 da ta sanar a baya a matsayin mafi ƙarancin albashin ƙasar. Wata babbar kotun tarayya ta baiwa jami'an tsaro umarnin fitar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga gidan sarautar Kano. Umarnin na zuwa ne bayan da Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar da ƙara a gabanta yana ƙalubalantar Muhammadu Sanusi kan dambarwar da ta shiga tsakanin masarauta bayan da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta soke dokar da ta ƙara masarautu biyar a jihar. Wata babbar kotu a jihar Kano ta dakatar da jami'an tsaron soji, DSS da 'yan sanda daga yunkurin kama Sarki Sanusi Lamido Sanusi. A ƙunshin umarnin mai ɗauke da kwanan watan 28 ga watan Mayu shekarar 2024, kotun ta hana jami'an tsaro janyewa daga masarautar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta yi wa dokar da ta kafa hukumar kashe gobara ta ƙasa gyaran fuska. Ministan harkokin cikin gida Tunji Ojo ne ya bayyana haka, ya ce za a faɗaɗa ayyukan jami'an a wani salo na inganta tsaro a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta kama wani jami'inta mai mukamin ƙofar da zargin satar harsashi sama da 600 a jihar Borno. Jami'in ya nufi jihar Kaduna bayan da ya saci harsashin kamar yadda jami'an tsaron haɗin gwiwa suka shaida. Mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya wallafa haka a shafinsa na X. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.